فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Na'am. Wato da ya ga baƙi ɗin nan bai bari har sun ka zauna ba. Mutumin kirki, ku ɗauki halin manzannin Allah. Da zarar ka yi baƙo, saka mai huska, ko da mugu, girmama shi. Manzonmu ya ce, "Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir," duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu, ya girmama baƙo ne. In ki yi abin da Allah ya aza miki, ke ƙare. Shi ko duk abin da ya taho, shi a saura. Ke yi abin da Allah ya aza miki, yanzu ki jire sakamakon Allah. To bai zauna ba, sai ya zo musu bi ijlin hamin, samin. Ya zo musu da naman ɗan maraƙi. Ƙala ala ta'kulun. Ibrahimu ya ce musu, ba kwa ci? Ku ci, ga ɗan abin da Allah ya hore muna. Ya kawo ruwa, ya kawo nama. To sai ya zuwa yana kallon yadda al'amari zai yi. Sai ya fahimci wato aydiyahum la tasilu ilayhim, wato hannayensu in sun ka ɗibi nama ɗin ga su zo zuwa bakunansu, sai sun ga sun bi na bayansu ya koma cikin ƙwarya. Kun gane? Bi ma'ana ba su ci. To nakirahum, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai tsoron su ya kama shi, fa aujasa fi nafsihi khifa, sai ya ji tsoro ga rayuwa ta, don yana zaune sai ya yi tsugunni, don bai taba ganin irin haka nan ba. Mutum ya ɗauko abinci sai ya jewa shi, don irin cin abincin da suka yi na jewa haka, da sun jewa bai shiga bakunansu, sai ya kewaya ta bayansu ya koma cikin kwano, kuma bai haɗawa ƙasa. To akan wannan nakirahum sai ya yi ƙyaman wanga al'amari, ya ce, haza khariqul ada, wanga ba al'adar ɗan adam ba ne. To wannan dalili hakan ga fa aujasa minhum khifa, wato sai Ibrahimu ya ji tsoro game da su. Qalu la takhaf, sai ɗaya daga cikinsu ya dai ga Ibrahimu duk ya tsawwala, sai ya ce, kakka ji tsoro, inna ursilna ila qaumin mujrimin, an aike mu zuwa ga wasu mutane masu laifi. Don hakan ga an ka ce mu biyo mu yi maka bushara da wani yaro wanda za ka haihuwa, bi gulamin alim, da wani ɗa sananne. Ka gane, mata te tana can cikin ɗaki, ita roƙon Allah ɗaya taka ta yi. Tana nan tana ta addu'a, tana nan tana ta addu'a. Shi nan sa in al'amari ya same ku, ku tara 'ya'yanku, matanku, masoyanku, mallamanku, ku yi ƙoƙari duk wanda aka yi su roƙan muku Allah. Kaga yanzu irin aje umara ko aje aikin hajji, da bakin Madina in ka shigo, kahin ka shiga an ce wannan haza Madinatul Munawwara, alƙaryatul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan birnin Madina ne, Madina mai hasken addini. To abinda ake so gare ka, kahin ka shiga ka yi wanka. Da zuwan ka fara shiga birnin Madina, kafin ka shiga ka yi addu'a. Ka san babban abin nan da ya dame ka, ka roƙi Allah. Idan ka shiga, ka yi ƙoƙari ka je masaukinka, ka aje kayanka. In ka aje kayanka, in so samu na ka sake wanka, domin za ka je wurin manzo Allah, za ka je masallaci mai alfarma. Ɗauki haraminka ka sa. Ka gane? Ko baka sa harami ba Madina, babu laifi ka sa kayanka ma ka je, don ba a hajji Madina, ziyara ake yi Madina. Da zuwanka ka je masallacin Madina ka yi nafila, nafila kuma ta tsoron Allah. Nafila guda in kai Madina, lada 500 aka baka. Idan ka je ka yi sallah masallacin Annabi, nafila, in so samu na ka shiga rauda. Da ka shiga rauda, innaha rawdatu min riyadil janna, gadi na ce daga cikin gadinonin aljanna. Annabi ya ce, ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna. Tsakanin ɗakin mata ta Aisha da mimbari na da nika zama cikin masallaci ina wa'azi, gadi na ce daga cikin gadinonin aljanna. Ka zo wurin nan ka yi nafila raka'a biyu. In ka yi nafila raka'a biyu, ka ɗaga hannuwa ka roƙi Allah. Sannan ka sake ƙoƙari ka tashi da wurin nan, ɗan uwa. Kun gane? Ka ziyarci manzon Allah.
Ka je ga daura da kabarin Annabi, ka ce: "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya sihiru Ababakar Sadiq, assalamu alaika ya Habibullah," ko kuma ya sihiru Umar ibn Khattab. Bayan ka yi mai salati, ka yi mar addu'a: "Allahumma aghfir li Muhammadin warham Muhammad wa barik Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid." Wallahi duk abin da kake faɗa, Annabi yana ji yana karɓa. Ka wuce wurin kabarin Ababakar Sadiq, babban masoyan Annabi, surukin Annabi, ɗan aljanna tun a duniya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala annabinsa ya ce mana: "Law kana nabiyyu min ba'di lakana Ababakar." Wallahi inda akwai wani annabi baya gare, wallahi da Abubakar. Ka sake wucewa ka je wurin Abi Hafsin, wato Sayyidina Umar, ka ce: "Assalamu alaika ya halifatu saniyar Rasulullah, ya kai halifan manzon Allah na biyu, ya sihirun nabiyu, ya kai surukin Annabi." Don a Umar shine a uban Hafsatu, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaika ya Umarul Faruq, aminci Allah gare ka ya kai Umar, wanda Allah annabinsa ya ambata cewa Alfaruq, mai rabe gaskiya da ƙarya." Ka wuce wurin nan, in ka wuce ka koma cikin ɗaki. In ka koma cikin ɗaki, ina nufin farfajiyar masallaci, ka samu wani wuri ka sake nafila. In ka sake nafila, ka fita ka yi Baƙi'a, ka ziyarci makabartar musulmai, ga ta nan kusa ga masallacin Annabi. Bayan ka ziyarce su, ka wa sahabban manzo Allah addu'a. Hita batun lissahin wani na nan, Sayyidina Usmanu na nan, Sayyidina Aisha na nan, Sayyidina Maimuna, a'a, dukka game kai musu addu'a. Ka ziyarce su, ka gano cewa su ne waɗanda na zauna tare da Annabi, su ne waɗanda ake saukar da littafin Ƙur'ani gaddan turiya sabo tas, a ce su tashi su je yaƙi, a ce su wanga, a je a kashe wani, a je a yi hukunci kaza na Annabi tare da su. Akwai waɗanda an kai yaƙin Badar, suna nan kwance wurin nan. Akwai waɗanda mata Annabi ne, waɗanda na kwanta da Annabi sun kai jima'i, Annabi ya haihu da su, suna nan wurin nan. Akwai manya-manyan sahabban manzo Allah, irin su Abdurrahman bin Aufi, irin su Mu'az bin Jabal, irin su Ammar bin Yasir, irin su Yasir, irin da manya-manyan sahabbai ɗin nan suna nan kwance wurin nan. In ka yi musu addu'a, ka tsaya ka roki Allah. Da nan wurin nan ka wuce ka je wato wurin shahadatu Uhud, waɗanda na yi shahada ga yaƙin Uhud, inda an ka turbuɗe su, waɗanda daga cikinsu akwai amme Annabi, ɗan uwa wanda da shi da uban Annabi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wanda ake ce ma Hamzata ibn Abdul Muttalib. Ka iske shi, Hamza kabari ne yanzu nan haka yana nan, an sa wani ɗan bulo an zagaye. Ka je ka ce mishi: "Assalamu alaikum ya Hamzatu bin Abdul Muttalib, ya Hamzatu amin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya sayyidu shuhada. Ina aminci Allah gare ka ya kai Hamza uba Annabi, aminci Allah gare ka ya kai Hamza, wato abin nan zaki Ubangiji, wanda shine ke yaƙi yana cewa ana asadullahi, ana asadun Rasulullah, ni azzakin Allah, ni azzakin manzon Allah. Assalamu alaika ya sayyidu shuhada, aminci Allah gare ka ya kai shugaban masu shahada domin Allah." Bayan ka ƙare, ka dibi ɗan uwa sahabban manzon Allah wanda annan da an ka kashe yaƙin Uhud. Ka dubi Hamza da daraja Hamza, wanda tun ba yau ba da an ka tallabo gawa Hamza, dutsen Uhud gaba ɗaya biyu waye. Sai da Annabi ya hita ya ce a tsaye da gawa Hamza bakin gari, in ba hakan gaba an ka tallabo gawa Hamza, duk gidan da annan da sauransu kayan a to wallahi yana faɗuwa. Sannan dutsen Uhud ya tsaya. Ka yi addu'a wurin, bayan ka yi addu'a wurin ka komo. Duk sallar da za ka yi, ka yi ta cikin masallacin Annabi. Dan uwana, ka kima nan baka ko taho Makka ba, ya za a yi kai addu'o'i wanga wuri kana mai kyautatawa, muwahhidan lillahi ta'ala, kana mai kaɗaita babu abin bauta sai Allah, baka haɗa Allah da kowa ba sai shi. A ƙarƙare ka yi kwanan ka 7 ko 8, ka baro Madina, ka taso tun miƙati wanda za ka yi na umara, ka tsaya nan irin Muzdalifa, ka yi wanka, ka sa harami, ka taso Makka kana labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, na karɓa kiranka Allah, na karɓa kiranka.
Na karɓa kiranka Allah, baka da abokin tarayya. Innal hamda wan ni'ama, haƙiƙa godiya da ni'ima, laka wal mulk, wallahi mulki komi gare ka yake, la sharika la, wallahi Allah ba ni haɗa kowa da kai. Haka kawo Makka da tudu da rahi, duk wanda ka cimma baka komi in ba talbiya ba, labbaika Allahumma labbaika. Da isowarka garin Makka dan nesa kana tsinkan agogon Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙyastawa ganinka na farko in ka taso ma Makka, wallahi komi ka roƙi Allah in ka tsinkai Ka'aba da ganin harami ɗin nan na Ka'aba, ƙyallen nan baƙi ɗakin Allah, komi ka da fara ganin Ka'aba ka roƙi Allah wannan al'amari, abin nan ya dame ka. Wallahi na jaraba ɗaya, na jaraba biyu, akwai abin nan na yi ta wahala ina roƙo Allah ban samu ba. Wallahi bare da na je umara, yadda annabi ya ce ina yi, wallahi ina ce an ka kire ni an ka ce an bani. Haba jama'a, ya za a yi mutum ya bi Allah da gaskiya a ce kuma shi kunya? A bai yiwu. Ka je ka taso ma ɗaki bayan ka aji 'yan kayanka masauki, ka yo Ka'aba, ka yi nafila, nafilar da raka'a guda in ka yi abin aka baka lada 100,000. Da ka yi, ka roƙi Allah, ka wuce nan Ka'aba, ka koma inda Hajarul Aswad, baƙin dutsen nan wanda Annabi Isma'ila kakanka da Annabi Ibrahimu kakanka sun ka gina, ka yi tsaye daura da shi, in ka samu ka sumbunce shi, in baka samu ba ka yi nuni da hannunka, ka tsotsa da bakinka, ya yi. Sai ka yi kabbara ka ce Allahu Akbar. Da ka diba wurin nan ka ce Allahu Akbar, ka fara ɗawahi, kana tahiya kana karatu, karatu da kake addu'o'i na kake, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah ka karɓa muna, mai ji kake mai gani Allah, ya sani'a kulla masnu'in, ya jabira kulla maksurin, ya hadira kulla mala'in, ya shahida kulla najwa, ya qariban gaira ba'ida, ya mu'nisa kulla wahidi, ya galiba gaira magalubi, ya marinjayi wanda ba a rinjaya. Ka bi kana ɗawahi haka taho bakin Hajarul Aswad inda ka fara, ka yi kewaya ɗaya, haka ka yi ta yi, haka yi kewaya nawa? Kewaya bakwai. Uku saksaka, huɗu kuma da mi? Da tafiya. Mata kuma gaba ɗaya tahiya an ka ce su yi. Bayan haka in ka ƙare ka koma daura da inda Annabi Ibrahim ya tsaya, inda aka ce ba maƙamal Ibrahim. In ka tsaya wuri ɗin nan, daura da inda babanka Ibrahim ya tsaya, ka tsaya wurin nan ka yi kabbara, ka yi nafila raka'a biyu, ka shaida ma Allah wannan buƙata. Haba jama'a, muna da hankali? Idan mun ka ƙare wannan, ka yi addu'a na inda Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce, Rabbi ij'al hazal balada amina wa janubni wa baniya an na'budal asnam.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Rabbi innahunna.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Faman tabi'ani.
ومن تبعني فإنه مني.
Wa man asani.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Rabbana wab'as fihim rasulan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Wa yu'allimuhum. Wa yuzakkihim.
ويزكيهم.
Innaka antal
إنك أنت العزيز الحكيم.
Wa man yarghabu.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Wa laqad istafainahu
ولقد اصطفيناه في الدنيا.
Wa innahu fil akhirati.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Iz qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم.
Qala.
قال أسلمت لرب العالمين.
To ku saurara wagga addu'a, wa wasa biha Ibrahimu banihi.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Ya bunayya.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya saka ma alaramma. Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, duk ni'imar da ka gani Makka, da ɗaukakan Makka, da kasancewan Makka, da yadda kowa ka so ya zo Makka, har wanda ba musulmi ba, sanadiyyar wannan addu'a ne. Nan daura da maƙama Ibrahimu, ba wani abu ake ce maƙama Ibrahimu, matsaya inda ya tsaya ya yi addu'a. Ke boyar Allah ko kai bawan Allah, ka zo wurin nan ka tsaya ka yi addu'a. Ka ce, ya Allah, nan babana Ibrahimu ya tsaya ya roƙe ka. Kai yi alƙawalin kowar roƙe ka wurin ga, Allah kana ba shi abin nan da ya roƙe ka. Na roƙe ka Allah, wanda Ibrahimu ya roƙe ka, ka yi min abu kaza. Ibrahimu shi ya ce, Rabbi ij'al hazal balada amina. Allah ka sanya babban garin ga na Makka ya zama amintacce, duk ɗan washi, duk ɗan bala'i, duk ɗan ta'adda bai iya faɗo mai. Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ka nisantar da ni da ni da ‘ya'yana da zuriyata, Allah, kan mu koma muna bauta ma gumaka. Rabbi, Ubangiji, innahunna adallna kasiran minan nas. Mutanen garin sun halakar da mutane da yawa daga cikin mutane. Allah ina faɗa ma, faman tabi'ani fa innahu minni. Shigo mana Malam Hamza. Malam Usama, a bashi wannan kujera. Malama Barkisu, a biɗo wata kujera ya akwai. Faman tabi'ani, kowa bi ni, fa innahu minni, haƙiƙa yana tare da ni. Wa man asani, wallahi zuri'ata, duk wanda ya bi wata hanya wadda ba tau ba, wattabi gaira sabilil mu'minin, ya bi wata hanya wadda ba ta masu imani ba, fa innaka ghafurur rahim. Allah kai an mai gafara mai jin ƙai, in ka so ka yahe. Bayan haka Ibrahimu ya sake roƙo, Rabbi wab'as fihim rasula, cikin zuri'a ga tau Ubangiji ka tayar da manzo a cikinsu bayana. Shi amawarin Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin zuri'a shi Annabi Ibrahim. Kun san Ibrahimu shi akka kakan Kilabi, Kilabi shi akka kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi na sa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'a Annabi Ibrahim, wab'as fihim rasula yatlu alaihim ayatika, wanda zai kama karanta musu ayoyinka waɗanda ka aiko Jibrilu a faɗa musu, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana karantar da su littahinka da hikimomi, wa yuzakkihim, Allah yana tsarkake su daga zunubai. Innaka antal azizul hakim, Allah kai ne buwayayye mai hikima. Annabi Ibrahim ya sake cewa ga zuri'a ta, shin wanda a zuri'a ta, wanda ya hito cikin tsatsona, wanda ya yarda da musulmi ne, wa man yargabu an millati Ibrahim, shin wa zai yi kyama daga hanyar Ibrahimu, daga yin wa da Annabi Ibrahimu ya ce ayi, illa man safiha nafsa, in ba wanda a wawa ga rayuwa ta ba. Wala qad istafainahu fid dunya, wallahi Allah ya zabi Ibrahim tun nan a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma ko lahira Ibrahim yana cikin mutanen ƙwarai. Iz qala lahu rabba, lokacin da Allah ya ce ma Ubangiji ne, Ubangijin Ibrahim, lokacin da ya ce ma bawa ne Ibrahimu, aslim, Ibrahimu, abin da nika so gare ka, ka miƙa wuya gare duk wanda ni ce ma ka yi. Qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce Ubangiji na miƙa wuya gare ka, Ubangijin duk wasu halittu na ko ina suke, duniya da lahira, da inda na sani da inda ban sani. To lokacin Allah ya jarabi Ibrahimu da abubuwa da dama, daga ƙarshe kuma Allah ya karɓi duk addu'o'in Ibrahimu kuma ya ɗaga darajarsa. To wannan da zarar ka ƙare da nan, Sai ka koma bisa dutsen Safa, da ka gangara sai ka fita, ka je ka mai da kanka bisa dutsen Safa, ka dubi Ka'aba, ka karanta abin da Allah ya ce: inna Safa wal Marwata min sha'airillah.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Faman tatawwa'a khairan.
فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Ka je bisa dutsen Safa, ka yi tsaye, ka fara da addu'a: inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Tsayi bisa dutsen Safa da wancan dutse na Marwa suna daga cikin shari'a ta Allah, inda kakata ko kuma mamata Hajaru ta tsaya lokacin da ɗanta na kishi, Annabi Ismail alaihi salatu wassalam yana kuka, ta zo ta tsaya wurin ga ta roƙe ka Allah ka karɓa mata. Ni ma ga ni na zo na tsaya, Allah ka karɓa min. Koyi da ita uwa ɗin nan tau Hajaru, uwa Annabi Ismail. Fama hajjal baita aw itamara, Allah ya ce duk wanda ya ziyarci ɗaki ko ya zo umara. Umara ana nufin rayar da darajar Ka'aba. Hajji ana nufin ziyartar wuraren da Annabi Ismail, Hajaru, Ibrahimu sun kai rayuwa da abubuwan da sun ka aikata da ɗakin Allah. To duk wanda ya yi ziyara, ya yi wannan aiki, fa la junaha alai, babu laifi gare shi an ya tawafa bihima, ya yi tahiya a kansu. Faman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Duk wanda ya yi wagga kewaya ta alkhairi, to alheri ya same shi, kuma a shaida mai Allah ya gode mishi, kuma a shaida mai Allah ya ji abin da ya ci. Inna Allaha shakirun alim. Allah ya yi godiya kuma yana sane da abin da wato ya ci, kamar yana sane da abin da duk ya yi ko wanda ya yi umarni. To da lokaci ɗin, bawan Allah, sai ka taso ka taho bisa dutsen Marwa, ka yi sa'ayi tahiya guda, ka koma Safa biyu, ka dawo Marwa uku, ka koma Safa huɗu, ka dawo Marwa biyar, ka koma Safa shidda, ka dawo Marwa bakwai. Sannan ta nan za ka gane ka yi sa'ayi na ƙwarai. To da nan sai ka gangara ka koma ɗaki, ka je ka cire haraminka, ka dawo ka zauna. In umara ta da lokacin ta ƙare. In wanda ya sani ne, ka yi ƙoƙari ka yi ɗawafi na nafila ko da cikin dare ne. Ka dawo multazin Nabi sallallahu alaihi wasallama, kusurwa Ka'aba, inda Annabi ka zama yana kuka yana shawarta. Allahumma inni ashku ilayka du'ufa quwwati. Allah, ina kuka gare ka raunin ƙarhina, wa qillati hilati, da ƙarancin dibara ta Allah, wa hawani alan nas, da walakanta ta ga mutane. Ina roƙonka Allah ka taimake ni. Ka shawa, ka shawa, ka wuce. In kai ɗawahi, ka mai da ɗakin Ka'aba hannunka na hagu, ka zo nan multazin Nabi, ka dawo hijirul Isma'il, yana nan inda an kawo ɗan fenti fari gina ƙasa. Ka tsaya wurin nan ka yi addu'a, ka koma can ka yi addu'a, ka zagaya, ka tsaya ka roƙi Allah, ka roƙi Allah. Wallahi kai tsaye za ka gani abin da ya faru, ko kuma kana nan ka jiya. In ka sani, ka kama hanya zuwa Mina, wani wuri na nan da nan wajen ma Muzdalifa, ka je inda Allah da kansa ya ambaci wato wurin, ya ce waskurullaha inda mash'arimi.
واذكروا الله عند المشعر الحرام.
Na'am.
واذكروه كما هداكم. وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Allah da kansa ya ce waskurullaha inda mash'aril haram. Wallahi ku ambaci Allah, ku ce Allahu akbar, ku ce subhanallah, ku ce walhamdulillah, sannan ku tsaya wurin nan ku roki Allah wurin mash'aril haram. Kama hadakum, kamar yadda Allah ya shirya da ku.
Wa in kuntum min qablihi laminal ghafilin.
لمن الضالين.
Lamina dalin. Duk da yake kahin a sanar da ku ba ku da ilmi, kuna batattu, ba ku san ana roƙon Allah wurin gaba. Shi a mahalin daji ne wurin. Wallahi mun taɓa gittowa da ni da Malam Abbas, muna tare muna tafiya, ya ce mai, mai gari, ni ce na'am. Yanzu can inda wancan yake zaune, ga wani mutum can yana addu'a, ga ganin ka wane ne? Ni ce wallahi malam ban sani ba. Ya ce to ina reza da ni ce ka riƙo mana? Ni ce ga ta malam. Don lokacin mun yi alƙawari in muka dawo yi mishi aski, in muka ƙare abin da mi ake ce mishi umara, yi mishi aski. To sai mun ka yo kusa, ya ce bari mu yo kusa mu gaisa. Mun yo kusa ga wurin, sai ɗaya ni ga mutumin ga ya miƙe da ya gane mu tahi, sai ya tambaye shi, ya gaisa da Malam Abbas, ya gaisa da ni. Bayan mun ƙara gaisuwa, sun ka ɗan samu lokaci suna taɗi, ni kuma ina tsaye. Sai ya ce, "Shin ka gaisa da shi?" Ni ce na gaisa da shi. Ya ce to ka gane shi? Ni ce wallahi ni ganin nike kamar gwamna ne, amma wanda ya wuce. Ya ce eh, gwamna ne, Adamu Aliero. Duk waɗanda manya-manya ɗin suna hulɗa da musulmi, suna hulɗa da maluma domin su haɗa musu wasu abubuwa amakinu du'a, wuraren da ake zuwa a yi mi, a roƙi Allah, inda Annabi Muhammad ya zo ya yi, wasu manya-manyan mutane masu daraja sun zo sun yi. Kahin zo wasu Annabi Muhammadu an yi mutane masu daraja irin su Annabi Ismail, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Ishaq, irin su Annabi Yaqub, da irin nan Allah da kanshi ka turo su ya ce su je wurin nan su roƙi Allah. Baka ko iya gane wani yana da wata daraja. Nan ƙasar ku in kuka dawo, ganin mutum gare ka jidali ne, amma can sai ka iske shi fi falatin, cikin farfajiyar daji, daga shi sai ɗan zanen da yake riƙe da ɗan haramin da ya yi yawa, yana nan ya ɗaga hannuwa yana gurfane cikin ƙasa, babu ko kafe. Allah ka yi min abu kaza, Allah ka yi min maganin kaza, Allah ka yi abu kaza, Allah ka yi abu kaza. Wanda bai gane ba sai ya je ya ɗauki abu ya danganta da wani bawa wanda ka cewa taho samu rago babu rai a yi gina, a ɗauko rago da rai ne a sa ciki a ruhi. Saboda mi? Mutum yana cikin ɓata. To irin wannan da irin Arfat wanda ya so ana so a ziyarce ta ba lokacin aikin haji ba. In an ka ziyarce ta, mutum ya yi tunani tsayuwar da Annabi Adam ya yi wurin nan da Hawwa'u, da abubuwan da Allah ya tura Annabi Adam ya taho ya yi wurin nan. Kun ga sai mai ilmi ka gane irin waɗanga abubuwa. Da Muzdalifa, lokacin da sun ka je sun ka kwanta, da irin addu'o'in da sun ka rinka karanta, "Rabbana zalamna anfusina wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin," da makamantan irin waɗannan abubuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala shine a cikin wannan aya yake ce muna, "Wa man ahsana dinan mimman aslama wajhahu lillah." Duk duniya wane ne adda kyakkyawan addini kamar wanda ya miƙa wuya te ga Allah, wa akhlasa amali, ya tace aiki ne ya yi ba don kowa ba sai domin Allah, wa huwa muhsinun, yana mai da'a ga Allah, mutawahhidan, yana mai kaɗaita babu mai yi sai wa? Sai Allah ɗin ya yarda da kuma Allah zai yi. Wattaba'a millata Ibrahim. To in yayi haka yana biye da addinin Annabi Ibrahim, a ayi al-Islam, wato li'anna millata Ibrahim, domin shi addini aqida Annabi Ibrahim hiya abin nan millatul Islam, ita ce addinin Musulunci. Ba magana wai ka ce ɗan ɗariƙa kake ko ɗan izala kake ko ɗan mai, duk wannan barkata ce. Izala in ka zo za ka iske kissoshi a ciki. Ɗariƙa in ka zo za ka iske makirce-makirce a ciki. Duk ƙungiya kuma haka take, saboda za a sa son mi? Son zuciya. Ko ga wanda ya cancanta ko ya kamata, in ba a so ne, ko kuma ga wata kana tunanin kashi ɗaukaka, ba ka sa shiga al'amari. Shi nan sa mai hankali abin da ya kamata ya jaye kai ne, ya yi ƙoƙari ya riƙe Allah da gaskiya, ya dogara ga Allah, ya hita batun duk wani wanda ba shi ba. Idan ba haka ba ne, kullum hasada da ƙeta da wahala da gurance-gurance Da rashin godiya Allah, haka koma ka kai wani matsayi, amma koyaushe ba ka ganin wanda a ƙasa gare ka, wanda a sama gare ka kake duba. Ka bi hanyar Annabi Ibrahimu, ka yi wa da Annabi Ibrahimu ya yi, ka yarda ka yi, ka ƙasƙantar da kanka yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce hanifa, wato kana karkata hali a'ayi ma'ila anil anbiya anil a'ayani, wato adiyani, kana mai karkatar da kanka daga duk wasu addinai, kulliha illa dinul qayyim, dukkan su gaba ɗaya sai zuwa ga addini wanda a daidaitacce. Wallahi wattakhazallahu Ibrahima khalila. Na rance da Allah, saboda yadda Ibrahimu ka kaɗaita Allah, shi ne sa Allah ya ɗauki Annabi Ibrahimu badaɗinsa. Yanzu nan in an ka zana ma ɗa Ibrahim, za ka ji an ce Khalilullahi. Ko? Shi na Allah ya ce Ibrahimu, wattakhadallahu Ibrahimu khalila. Allah ya ɗauki, ya zaɓi Ibrahimu safiya, tatacce, khalisan mahiyatan, wato mai tatattar zuciya ga rayuwa ta, babu kowa in ba Allah ciki ba. Bai da wata himma in ba ya da'a ga Allah ba. Wa fa'idatu hazihi jumla, abin a fa'idar wannan jumla, ta'kidul wujubi ittiba'i milla, wato tana ƙarfafar da cewa dole ne musulmi na kirki ya bi wato hanyar Annabi Ibrahim. Li'anna man ballaga wato min zulfa wato inda Allah, domin duk wanda ya kai matuƙa gab ga biya Allah, in ittakhadha halila, wato babu shakka sai ya riƙi ya zama badaɗi gare shi. To Ibrahimu ya riƙi Allah, Allah da kansa ya zaɓai, kana jadiran bi an tattabi'a milla, ya kasance ya fi cancanta da kewaya da duk wani wanda ka riƙo ga addini, ga biya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala kai tsaye. Don haka ina ba ku shawara, ya ku musulmi mata, ku yi ƙoƙari ku zan irin babanku Annabi Ibrahim. Har Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ke cewa, millata abikum.
ملة أبيكم إبراهيم.
Na'am.
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا.
Haka ne.
ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Haka ne.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na'am.
واعتصموا بالله هو مولاكم.
Madalla, Allah ka ba mu.
نعم المولى ونعم النصير.
Allah ka ba mu. Millata abikum Ibrahim. Wannan addinin da kuke gani na musulunci, hanya ce ta ubanku Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Huwa sammakumul muslimuna min qablu wa fi hadha. Shi ya ambace ku musulmi tun kahin tahowar jikansa Annabi Muhammad. Wa fil haza, da cikin wannan littafin Annabi Muhammad, Alƙur'anin da muke karatu. Don haka ku bi Ibrahim, ku bi jikansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yarda da karantarsuwar ga ta Annabi Ibrahim, litakunu shuhada ala nas wa liyakuna rasulu shahidan alaikum. Manzo Allah zai zama shaida a kanmu. Hal ballagtu? Annabi zai tambaya gaban Allah, tsakaninku da Allah na ida saƙon da Allah ya aike ni zuwa gare ku? Gaba ɗaya za mu ce, ballagna ya Rasulullah. Manzo Allah, ka ida saƙo, wallahi ka faɗa mana, mun jiya, mun ɗauka. Bayan haka, wa takuna shuhada ala nas, ku ko za ku ba da shaida akan sauran mutane. Mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar alkiyama mun yi kowa yawa, kuma mu za mu ba da shaida na cewa lalle addinin musulunci kowane saƙo-saƙo, kowace hanya-hanya, kowane ƙauyen duniya da birni, saƙon Annabi Muhammadu ya kai. Sannan Allah ya ce, halumma ahadukum, sai Allah ya ce, to ku kawo alƙawullan da ni da ku.
Allah ka cece mu. Allah ka ba mu iko mu bi addinin ga na Annabi Muhammad, kuma ka ba mu riko, ka sa mu dace. Allah ya ce mi? Walillahi ma
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وكان الله بكل شيء محيطا.
'Yan uwa, ɗan uwa, kama kanka, ba kanka lafiya. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shi adda duk abin da ka gani cikin sama da ƙasa, komi na Allah na, halqan wa mulkan wa abida, da halitta da mulki da bauta duk gaba ɗaya Allah ake wa. Kuma duk wani abu wanda ka gani hannun wani, Allah adda shi. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Wallahi Allah akan komi muhitan, wato alima akan komi, mallami ne. Lima'ana Allah yana sane da duk abin da Allah lura ko buƙata ko matsala. Wa fa'idatu, malam ya ce abin da wa kudura, kuma Allah mai iko ne akan komi. Kakka ce abu bai yiwa, ba abin da bai yiwa wurin Allah. Duk abin da Allah ya so, abin nan zai yi. Duk abin da Allah bai so ba, abin nan babu mai iya sa shi. To shine Allah subhanahu wataala ce lan yazal mutasifan bizalika, kuma Allah bai gushe ba ana siffanta shi da wannan, haka yake siffance da kansa. Wa man kana kazalika, duk wanda ya kasance kamar haka, yajibu da'atuhu, wato iz la yahtaju ila amalil amil. Duk wanda ya san ya yarda da Allah komi shina da iko, to wajibi ne gare shi ya zan gare yake mayar da duk bukatocinsa. La yahtaju, bai da buƙata, ila amalil amili, zuwa ga aikin wanda an kai. Bisa talib wal matalub, tir da wanda ake nema gare shi da wanda ya yi biɗa ɗin. Wa inna ma ya'budu abina liyusiba bi fadali. Haƙiƙa shi Allah ana bauta mai, amma domin shi ba da lada ta da falala ta zuwa ga bawa. Wata hazihi li Ibrahim khalila, da irin riƙon da ya wa Ibrahimu badaɗinsa, yadda Ibrahimu ya dogara ga Allah, ya mai da al'amari ga Allah, ya ƙasƙanta ga Allah, ya yi kuka ga Allah, ya dangana ga Allah. Wuta an ka tara wajen sati 3, wata ruwaya wata 6 ana hasa wuta domin a ƙone ɗan mace guda. Wuta ta yi zahi, ba a ko iya kaɗa Ibrahim, sai an samu ƙato 11 dama, ƙato 11 hagu, an sa shi an yi majaujawa a kaɗa. Mala'ika Jibril ya tarar da Annabi Ibrahim, in taimake ka? Ya ce ba na son ka taimake ni, Ubangijin da ya aiko ni yana nan yana kallon abin da shi ne sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin nan na Allah ya ambace, ya ce wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Allah ya kasance akan komi yana da ilmi, wal qudratu da iko, wal mulku da mulki. Duk halin da kake ciki Allah ya gani. Mala'ika Jibril ya to ya taimaki Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce ko alama, wallahi Jibril ban son ka taimake ni, Allah da aggare ni yana gani na, ya san da halin da nake ciki, ya san da matsalata da ciwo na da irin ƙiyayyar da an ka nuna mini da rashin bukatata da abin da sun kai mini, sun ka tuɓe ni, an ka yi ta zuba min ruwan sanyi cikin hunturu, an ka ɗaure ni, an ka ɗaure ni, an ka mai san zindira haihuwa uwata. Duk wanda ya to yana aibantar da ni, Ubangiji na na gani ya ƙyale ni, har yau ban son taimakon kowa in ba shi ba. A wannan ne Allah ya dariya, an ɗauko shi a kaɗa cikin wuta, sai Allah ya ce ma wuta, ƙul.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
An ɗauko shi a kaɗa, Allah ya ce ma wuta, ƙulna, mun ka ce, ya naru, ya ke wuta, kuni barda, to duk zahinki ya mutu, ki koma mai sanyi, wasalaman, da sanyi na aminci wanda bai iya cutarsuwa, ala Ibrahim, bisa ga Annabi Ibrahim. Shi na walan taharriqan nara illa wisaqal wato a'da'a. Wallahi wuta bata ƙoni Ibrahim ko ina ba, Illa nan maɗaurin nan da an ka ɗaure mai gabbai, irin an ɗaure hannuwa da ƙafa, da hannun dama da ƙafa hagu, hannun hagu da ƙafar dama, haka an ka game an ka ɗaure shi. Ana kaɗa shi cikin wutar can magani yake, sai ɗaya ta facce. Ga Ibrahim ya koma lahiya lau. An ka ce mala'ika Jibril da Israfilu da Mikal a ɗauki tuwayi cikin aljanna a sama Ibrahimu don zindir yake haihuwar uwa tai. Sannan a ɗauki kujera cikin aljanna a ɗora mai tsakiyar wuta ɗin nan, su kuma su je su zauna ƙasa a kama yi mai fitara kada wani sanyi ko wani zafi ya cutar da shi. Wallahi sarki Namaruzu yana bisa gidan sama, da ya ga halin da Ibrahimu yake ciki, shi da kai ne ya kire shi, ya ce, "Ibrahimu," ya ce, "Na'am ranka ya daɗe." Bambancin mu da 'yan izalar yau, amin. Abin da nake baku misali da 'yan izala, don mu ana ce mana 'yan izala. Yau in ka karantar da yaro ko kuma kai mallami kake ka taso, to ganin ka kai baka da uwa baka da uba, kowa bai san komi ba kai ka sani. Mai sarauta baka bashi haƙƙi ne na sarauta ka ce mai sabbe ne da menene da sauransu, ganin ka kai agwani ka hai kowa iyawa, yanzu babba kake. Wanda ke yin haka bai fahimci addinin musulunci. Sarki Namaruzu yana sama ya kiri Ibrahim cewa, "Ibrahimu," ya ce, "Na'am ranka ya daɗe." "Baka ƙone ba?" Ya ce, "Sabbe ne, ban ƙone ba, ai wutar ga duk da kuke gani ba ni jin zahinta." Shi da kai ne sarki Namaruzu ya ce, "Lalle Ibrahim, ubangijin ga naka da iko yake. Kana iya hita?" Ya ce, "Ina iya hita, ai kaga bisa kujera nake." "Ina ka sami kujera cikin wuta?" Ya ce, "Ubangiji na ya bani." "Suwa na nika gani tare da kai?" Ya ce, "Saƙonnin Allah ne, mala'iku Allah ne, Allah ya ce su ɗebe min kewa." Ya ce, "Lalle Ibrahim, ubangijinka naka ba ƙarami ba ne, ubangijinka da iko yake Ibrahim. To hito." Ibrahim ya taka ya hito. "Ina waɗannan da kake tare da su?" Ya ce, "Dama Allah ya aiko su, sun tahe su." Jama'a sun ka taso su sake bugun Ibrahimu. Sarki ya ce, "Ka kwa bugi Ibrahimu ina sa a yanke shi, ku ɗin mahaukata ne, ni ba mahaukaci nake ba. Ubangijin da ya kare Ibrahimu da ƙunar wuta, ko taɓa shi yana halaka shi."
Gaskiya.
Ibrahimu, alƙawari nika so in yi da kai. Ni dai ba mu binka, kuma mun san baka biyan mu. Don haka abin da muka so gare ka, ka tattara naka da naka. Don Allah ka tai ka bar muna ƙasar mu, ka je can tare da Allah ka duk abin da ya kai mashi. Shi a dalilin an ka kori Ibrahimu daga ƙasar Kusa ya koma Falastin. To Allah ya ba mu iko wa'aztuwa da biyayya da da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je. Ok, lokaci ya yi ko? To ‘yan uwa, a yi haƙuri, lokaci ya yi. Allah ka yaye mana duk abin da muke shakka ga rayuwa. Allah ka taimake mu, ka yi mana maganin abubuwan damuwa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله.